Ya zama wajibi gwamnatin Najeriya ta ceto miliyoyin 'yan ƙasar daga baƙin talaucin da ke musu barazana ta fuskoki daban-daban a rayuwarsu ta yau da kullum. Wannan kira ne da babbar murya daga ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC a wani mataki na nuna damuwa da irin halin da 'yan ƙasar ke ciki, musamman ma'aikata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wata sanarwar bayan taro da ya gudana tsakanin kwamitocin ayyuka da na gudanarwar ƙungiyar ta NLC ta nuna damuwa kan yadda ma'aikata ke ci gaba da shan matsi daga tsadar rayuwa sakamakon ƙarancin albashi, nuna bambanci a tsakanin 'yan ƙasa baya ga matsalolin tsaro. DW Hausa ta ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikata a Najeriya waɗanda suka bayyana yadda rayuwa take a wannan lokaci.
Kuɗin da ake bayarwa gaba ɗaya albashance ai baya wuce abin da za a je makaranta a dawo da shi, ma'ana transport ne kawai. In dai har mutum ya je aiki daga Litinin zuwa Juma'a da kuma abin da yake kashewa, to sai ga aka raba albashin gida uku, kusan gida biyu yana tafiya a wannan abin da ake bashi din, musamman ƙaramin ma'aikaci. Kai kuma babban ma'aikaci ne, ya danganta da zirga-zirgarsa da kuma wajen aikinsa. Ga kuma buƙatu da yawa wanda kowa ya riga ya san irin rayuwar da ake ciki a yau da kuma tsanani da ƙalubale da ake fuskanta.
Magidanta da kuma ma waɗanda ba su da auren, idan ka ɗauka abin da ake iya fa samu a yanzu a albashi a ya tsira, wataƙil fa ba zai wuce kashi 15 a ɗari ba. 85 fa abinci ne fa ake yi. A 15 ɗin nan ake fitar da ruwa, wuta da sauran abubuwa na rayuwa, ga karatu ya zama abu da zama. Saboda haka ba kowane ma'aikaci ba ne fa yanzu yake iya ɗaukar ɗansa a makarantar kuɗi ya kai ya dinga biya, ba don komai ba saboda tsananin halin da ake ciki.
An dai jima ana jan daga tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya da kuma gwamnatin tarayya a wani yunƙuri na ganin an inganta rayuwar ma'aikata ta hanyar kyautata musu tare da ƙara musu albashi. Sai dai Nura Abdullahi, wani jigo a jam'iyyar APC mai mulki, ya yi martani ga wannan kira da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi.
Ƙungiyar ƙwadago na da 'yanci ta faɗi ra'ayinta kan gwamnati, ko da kuwa ra'ayinta na son rai ne. Amma kamar yadda kowa ya sani, ita wannan gwamnati tana da tsare-tsarenta kan ma'aikata, wanda ya zuwa yanzu an fara ganin su, domin ƙarin albashi da aka yi sai da aka bayar da dama ga ita wannan ƙungiya ta ƙwadago su zauna su duba abin da zai yiwu, kuma suka duba suka aminta da tsarin da gwamnati ta yi na ƙara masu albashi, sannan aka wanzar da wannan tsarin nan take. In an lura za a ga cewa a Najeriya ma'aikatan gwamnati su ne suka fi ƙaranci a cikin adadin mutanen Najeriya, amma kuma suka fi kowa jin daɗi, domin duk wani abu da za a fara na kyautata wa al'umma ƙasa su ke fara amfana. Ya kamata wannan ƙungiya ta gode wa shirye-shiryen gwamnati kan ma'aikata, ba ta fito tana sukar lamarin gwamnati ba.
Ga masu sharhi kan al'amuran yau da kullum kuwa irin su Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, gani suke yi akwai wuraren da ya kamata gwamnatin ta fi mayar da hankali don inganta rayuwar ma'aikatan da kuma sauran 'yan Najeriya.
Gwamnati ta haɓaka wutar lantarki domin farfaɗo da masana'antu. Gwamnati ta samar da tsaro, ingantaccen tsaro wanda ɗan ƙasa da ma wanda ba 'yan ƙasa ba za su iya sakewa jikinsu su zuba jari domin haɓaka tattalin arziki. Noma da gwamnati take tutiyar cewa za ta inganta noma, su a haɓaka noma ya tashi daga abin da ake kira subsistence farming, ma'ana noma ka ci abinci, zuwa commercial farming, ma'ana noma na kasuwanci domin arziki. Akwai babban abu ma, magance cin hanci da rashawa, saboda me shi ma yana ba da gudunmawa gurin ƙaƙabawa al'umma wannan tsananin talauci da ƙuncin rayuwa da suke ciki.
Wannan dai ba shi ne karo na farko da ƙungiyoyin ƙwadago ke yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya barazana ko ma tsunduma yajin aiki ba, wanda take yi a wani mataki na ceto ma'aikata daga halin ƙaƙa-ni-kayi. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.